Ku duba wato wani sirri na Alkur'ani, sai ya kira miji da zauj, ita ma mata sai ya kira ta da zauj. Asali a Larabci miji zaujun, mata zaujun. Kowanne wannan shine sunan da aka saka masa. Shi yasa ita mace ma ba a buƙatar sai an saka ta an ce zauja. Da yawa malamai suka ce wanda suka fara sa zauja ɗin nan malaman fiqihu ne a rabon gado, don a bambance kasan mace da na namiji a wajen gado. Shi yasa ita matar suke sa mata ta'ut ta'anis, kamar yadda Ragibul Asfahani yake faɗi a cikin Mu'jamu Maqayisil Lugha, cewa amma asalin kalmar zauj ne, zauj, miji zauj, mata zauj. To zauj kuma shine dama abu biyu da suka dunkule suka zama ɗaya, shine zauj. Saboda haka wannan yana cikin wato kamar ana nufin yanzu ma'aurata ɗin nan, miji da mata, kamar abubuwa ne guda biyu mabambanta, sai suka haɗe suka yi maja, sai suka zama ɗaya. Shi yasa idan ma'aurata ba sa jin haka ko to ba su amsa sunansu na ma'aurata ba. Shi yasa yanzu da yawa, mafi yawan ma ma'aurata ba su amsa wannan sunan ba. Amma me yasa ba su amsa ba? Saboda ba abu waɗannan ƙa'idodin da shari'a ta ce a bi wajen zaɓi ba. Sau da yawa son zuciya yana sa a bar waɗannan qualities ɗin da muke magana a kansu, a bar waɗannan abubuwan wanda ake so a lura da su. To da zarar an bar su kuma kawai dai auren zai zama na je ka na yi ka, ana nan da sunansu da ya ma'aurata, amma abin da ake buƙatar ma'aurata da shi ba za a taɓa samu a wajensu ba. Yadda ake so ma'aurata su zama ba za su taɓa zama ba, saboda sun riga sun bar wannan ɗin a baya. Da sun bi wannan ka'idodin da shari'a ta ce, dama da ba su zama ma'aurata ba. Amma da suka biye wa son zuciyarsu, shi yasa kuma sai su yi ta rayuwa cikin takaici da baƙin ciki. Shine ya ce a farrajulu zawj, shi yasa miji sai a ce mai zawj, wal mar'atu zawj, ita ma mata sai a ce mata zawj. Wa kalimatu zawj ta'ani sunaini, kalmar zawj kuma abin da take nufi shine abu biyu. Faka anna kulla wahidin minhuma yatadammanu al-akhar wa yastabtinu. Abinda wannan kalmar take nunawa shine in aka ce wa'annan ma'aurata ne, shi zauj ita zauj, abin nufi kawai in kaga ɗaya kaga ɗaya. Duk inda kaga mijin to yana kunshe da matar, duk inda kaga matar to tana kunshe da mijin. In ka gan shi kawai ka ganta, in ka ganta kawai ka gan shi. Shi ma'anar zauj. Wa yu'abbiru anhu wa huwa fi zahiri fardun wa fil haqiqati zawj. Shi yasa a zahiri in kaga miji shi ɗaya ne, amma a haƙiƙani kuma biyu ne. A zahiri in ka ga mace ita kaɗai ce, amma a haƙiƙani kuma biyu ne. Shine ma'anar zauj ɗin. In ba haka ba to ba su amsa sunan zauj ba ke. Wa awaddu an azkura huna anna haqqan nazar allazi shara'ahu al-islam wa amara bihi wa hassa alayhi likullin min al-khatibi wal makhtuba haqqun muhmalun fi ba'd bilad al-muslimina ila al-yawm. Malam ya ce kuma a daidai wannan gabar zan yi amfani da wannan dama na ƙara yin magana akan wannan haƙƙin na gani, cewa wannan haƙƙin na gani wanda musulunci ya shar'anta kuma ya kwaɗaitar a kansa, miji ya ga wacce yake nema da aure, ita ma wacce ake nema da aure ta ga mai neman ta da aure, haƙƙi ne wanda aka watsar da shi a da yawa ko a wasu daga garuruwan musulmi. Wa ala ra'asiha biladul khalij al-arabi, kuma garuruwan da aka fi yin watsi da wannan su ne biladul khalij, ƙasashen Larabawa da ake ce musu duwalul khalij, Saudiya, Oman, Bahrain, Kuwait, Dubai, Qatar. Wayannan su ake cewa abin nan Kuwait su ake cewa duwalul khalij. To wayannan sun yi watsi da wannan hakkin. Fala yusma'u lil khatibi an yara makhtubatahu bi hal. A al'adar Larabawa wai ba za a ba da dama wa miji da yake nema ya ga matar da yake nema ba. Wa qad daqat at-taqalid al-mawrusa al-mutakhallifa ala al-ahkam ash-shar'iyya as-sariha. Wannan miyagun al'adu Al'adu waɗanda suke na ci baya, wanda ba su dace da rayuwar addini ko ta zamani ba, sun yi karan tsaye wa shari'a da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da ita. Iz yara al-aksaruna anna min al-aibi an yara al-fata khatibata. A irin al'adunsu fa, wai gani suke aibu ne saurayi ya ga budurwar da zai nema. Aw tara al-fatatu khadibaha illa lailatar zifaf, ko kuma ita wai amarya, ita mata ta ga saurayin da yake neman ta. Su a wajen Larabawa wannan abin nan. Ku duba yadda ake ga Larabawa sun ci gaba, sun waye, to har yanzu suna cikin wannan baƙin ƙauyancin. In kaga ka haɗu da matar da zaka aura, to sai dai daren aure. Kowa an ba ta damar ta gan shi a duniya, amma fa banda wanda zai aure ta. Shi ma kowa an ba shi damar ya ganta a duniya, amma banda wacce zai aura. Ita da shi ba za a taɓa bari su haɗu ba. Kai, wato Larabawa akwai baƙar zuciya malam, da ƙarfin hali, wallahi tallahi. Kuma za ku samu fa 'yar baffansa ce ko 'yar kawunsa ce, amma bai isa ya ganta ba wallahi. Za ku samu rabansa da ita tun tana 'yar yarinya ƙarama, to bai isa ya sake bayani yaya kamanninta yake ba. Daga wannan ganin shi da ita haihata haihata, ba yadda za a yi. Kun san zaman su ba kara zuba ba ne irin namu, balle a ce ta fita tallan gyada ko tallan doya da kwai da yamma ya je ya tare ta a wata kwana ya ganta. Ina, ba yadda za a yi ya ganta. Ita ma kuma haka, yadda ba zai ganta ɗin nan ba ko, to ita ma ba ta gan shi ba. In kun ga sun haɗu, to daren aure ne, daren saka lalle. In an zo dina, an zo da ita, an zo da shi, to shine za ta gan shi ya ganta, amma in ba haka ba, ina. To wannan al'adar yanzu mutanenmu da ba su san dawar garin ba, wai sai suka je suka ɗauko wannan al'adar ta Larabawa, tsabar gidadanci da ƙauyanci. Wato ko mutum in yana ɗauko abu kawai bai san kan abun da dalilin abun ba ko, sai ta shashanci ma bai san shashanci yake ba. Yanzu ko jiya da daddare na kalli wani biki da aka ɗora shi a Facebook. Aka ɗora bidiyon bikin a Facebook. Da na gansu suka ban dariya kuma suka bani haushi. In ce kaga ko tsiyar malam Bahaushe kenan, ya ɗauka wai ya waye, sai ya je rungumo abin da bai san kan abun ba. Wai an zo wai za a yi wai buɗar kai ne wai ko menene, dangin ango wai za su sayi fuskar amarya. Larabawa ne suke wannan abin, su ya cancanta su yi saboda bai santa ba, bai taɓa ganinta ba. To in aka zo wannan shine sai a saka maƙudan kuɗi don ya sayi fuskarta. So dama bai ganta ba, amma wannan su ne a Facebook, su ne a Instagram, duk sun gama zagaye duniya suna shegantaka su. Kuma wai a zo a wani lulluɓo ta da wani wanda mayafin munafunci, wai ranar amarci wa a ce wa za a sayi fuskarta. Uwar me za a saya? To kun ga tsabar aje a kankamo abu ne ba a san meye dalilin abun ba. Ai kun ga su in sun yi haka ya cancanta a yi. So dama bai santa ba, bai san fuskar ba. To wannan fuskar da yake taɗallu in ya ga yaya take, ai ta cancanci ko nawa ne a saye ta. Amma wannan wanda dama sun gama shiriri ta su, kuma wasu zo wasu rana a tsaka kawai shikenan wata rufe fuskar ta, wai a ce za a saya, a sayi me? To saboda haka wato Larabawa wallahi har gobe da suke, har gobe akan wannan al'adar suke, miji da mata ba za su taɓa haɗuwa ba. Kuma kun san su family suna da tasiri akan mutum. Duk yadda ka kai, duk yadda kake jin ka isa, dole familinka in aka zo batun auren nan su ne za su zaɓa maka. Saboda haka kawai an yankewa ne za a haɗa shi da wance, kawai iyaye ne za su yi ta tattaunawa a junansu. Ku kai kawai sai dai a sanar da kai, yar wajen wance za ka aura, yar gidan wane za ka aura. Shikenan kawai kai an gama da layinka, kar ma ka ɓata lokaci, matarka yar gidan wane ne. Ita ma za a gaya mata, kar ma ki ɓata lokacinki, mijinki ɗan gidan wane ne mijinki, shikenan. To idan aka yi wannan kuma shikenan sai a sanya wani irin saddan mani a tsakaninsu, a sa wani irin shamaki mai ƙarfi A tsakaninsu, ba yadda za a yi ta gan shi, ba yadda za a yi ya ganta. Kuma kun san ana iya yin wannan fa, a ce auren sai nan da shekara 15 za a yi shi. Wakar ku ɗauka ƙila bai wuce shekara 15 ba aka gaya masa haka, kuma a za a yi auren bayan sun kai shekara 30. Kun ga magana ce ta shekaru. To ba wannan fa tsawon shekarun ba wani abu da zai haɗa su, ba abin da zai haɗa su shi da ita, ba kare bin damo kawai haka kowa, ita tana can tana harkokinta, shi ma yana can yana harkokinsa. In kaga sun haɗu, to daren aure ne an kawo ta, to a nan ne za su haɗu. To shine malam yake magana cewa wannan muguwar al'ada wanda take al'ada ce mutakallifa, ta koma baya, al'ada ce wanda take ba komai a cikinta in banda gidadanci da ƙauyanci. Ta zo ta yi kaka gida, ta yi karan tsaye wa shari'ar da musulunci ya zo da ita, ta yadda suke ganin wai aibu ne. Kun san da can Larabawa tun a wannan ɗinsu duk rigingimin soyayya da aka yi, shi yasa su in dai an yi soyayya to babu aure. In an yi soyayya to ba za a yi aure ba. Wa kun san dalilin Balarabe wa ai ba zai kimanta ta ba. Ya riga ya same ta a araha, ya gaggaya mata abin da yake so, ita ma ta gaggaya masa abin da take so. To wani irin aure za su yi? Ai ba za ta taɓa yin daraja a wajensa ba. To saboda haka in an yi auren, auren ba zai kyau. Wasu wannan shine dalilin su. Shi yasa za ku ga a tarihin Larabawa duk soyayyar da aka yi to bata kai ga aure ba. Wanda ya yi ƙoƙarin ya kawo ƙarshen wannan a tarihi shine Qais ibn al-Mulawwih, Majnunu Laila kenan. Shine yayi duk abin da zai iya, ya ba da rayuwarsa wai don ya kawo ƙarshen wannan al'adar a ƙarni na huɗu, amma bai iya kawo ƙarshen abin ba. Haka ya mutu ya zama bahiya, amma bai kawo ƙarshen abin ba. Kuma saboda karrama shi ma a yau ƙasar Saudiya, yankin inda suka rayu, aka sa wa garin ma suna gaba ɗaya da sunansu don ana tunawa da alakar da suka yi. Madinatu Laila, Laila City, a yau yana cikin manya-manyan birane a Saudiya. To aka sa wa garin wannan sunan wai duk dai saboda a ci gaba da tunawa da su. Amma ina, har yau kuma Larabawan suna nan akan wannan al'ada. Kun san me hana a yi soyayya, a yi auren tsakaninsu? Da babanta da babansa fa wasu ɗaya ubansu ɗaya, ‘ya'yan bakwanu ne. Sannan kuma tun da ta tashi tana yarinya ba ta da aboki sai shi, shi ma bai da abokiya sai ita. Tare suke fita kiwo su je su dawo, tare suka yi wasan ƙasa, tare suka yi yarintarsu. To lokacin da ta kai shekara kamar 12 a duniya, to Larabawa kun san suna da abin nan da suke yi wa mace, sai a sa wa mace hijabi, wato sai a killace ta. Idan mace ta kai wannan shekarun shikenan sai a killace ta, sai a ce yanzu ta fara zama mutum, saboda haka za a tsare ta daga idanuwan mutane. To ba su rabu da ita ba har sai da aka yi mata wannan, wanda wannan tun yana yarinta sai ya gigita shi kamar zai haukace. Lokacin da aka ce ai an riga an sha makance ta, ba inda za ta je, saboda haka yanzu ta daina fita, haɗuwarsu da ita babu. To tun daga nan duniyarsa ta shiga walagigi. To wannan shakuwar tasu ta yarinta, shi ya ƙudure a zuciyarsa ita ce matarsa, ita ma ta ƙudure a zuciyarta shine mijinta. To saboda haka yanzu tunda ita ana sa mata ido, ana sa, to a wannan ne sai aka gano soyayya ta shiga tsakaninsu, ta yanda har ya iya zama a gaban abokanansa ya bayyana cewa yana santa. To wannan abin da ya wai ka zo gaban abokananka ka ce ni wance nake so, a to kai da ita har abada babu aure, domin ya tabbata kai ba mai kunya ba ne. To saboda haka ya gaya ma abokanansa cewa yana santa. Akan wannan aka yi ta rigima wa saboda dai a samu auren ya yiwu, ya zo ya dina, ya ce shi ƙarya aka yi masa, bai yi ba. Aka ce to za a je kotu, za a kawo shaidu waɗanda suka tabbatar cewa a gabansu ya ce yana santa. To aka yi ta wannan rigimar. Shi abin da yake ƙoƙarin nuna musu, to in ya ce yana santa menene? In ma a gaban abokanansa ya ce yana santa menene?
Ai wannan al'ada ya saba ba Allah ya saba ba, saboda haka a bashe aure ta. To su kuma wato Balarabe yadda ya riƙe al'ada da haka ya riƙe addini, da matsaloli da yawa ba a same su ba. Babu abin da in kana so kaga tashin hankalin Balarabe a ce an saba wa al'ada. Ba sa saba al'adunsu, ba abu mai wahala a wajensu kamar saba al'ada. To wannan abin da ya faru da Kaisu ibn al-Mulawwah, kun ga dai a ƙarshen al'amari dai haka aka dinga wannan rigima, aka dinga wannan rigima, auren yake yiwuwa. Ƙarshe babanta ya yi duk abin da zai dai, a ƙarshe mata auren dole, ya zaɓo wani daban ya aura mata. Kuma dalilin da ya bayar da dalilin da baban Kaisun ya bayar, shi baban Kaisu abin da yake cewa ba zai ɗauko irin wannan yarinyar a kawo mai gidansa ba. Me dalilinsa? Ai saboda yarinyar dama ita ma marar kunya ce, domin ita ma ta fito ta gaya wa duniya ƙarara tana son sa. Shi kuma shi ma baban yarinyar, baban ita Laila, yana cewa shi ma yaya za a yi ya ɗauki yarsa ya aura ma wannan akrak ma yake kiransa, wannan tacaccen mahaukacin wanda baya jin shakkar a gaban kowaye ya ce yana santa. Shi Kaisun yana tambayar mahaifiyarsa, da mahaifiyarsa tana masa faɗa, wai shin da gaske ya tabbata ka taɓa faɗa wa wani kana santa? Ka taɓa gaya ma wani da gaske cewa abin da ake yaɗawa cewa ka fito ka buga ƙirji ka ce kana santa, da gaske ne? To menene laifi dan ya ce yana kawai sai ta riƙe baki ta kama salati. Ma'ana dai ɓaramɓaramar da ake cewa kai ashe da gaske, ashe da gaske ne, ba sharri ake maka. Ita da tana ta rigima cewa ana yi wa ɗanta sharri, ana yi wa ɗanta ɓatanci, ashe da gaske ne. To saboda haka wannan auren bai yiwu ba.